An zama ɗan uwa, ɗan uwan juna, ba a ganin cewar mu kishiya ce ga wasu. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce da yadda muke samun fahimtar juna da ƴan uwanmu musulmai wanda muke haɗuwa wuraren daban-daban muke gudanar da ayyuka. Ba zan gushe ba, dole mu yi jinjina ga ainihin wato ita uwar ƙungiyarmu, ma'ana Da'awa and Organization, wadda ta Hisba wani reshe ko wani ɓangare ne cikin kwamitoci da suke ainihin cikin kwamitoci na Da'awa and Organization, wanda duk wani nau'i na support, kowane irin support, muna samun su daga ɓangaren Da'awa and Organization, wanda wajibi ne mai shi musamman shi ciyaman na da'awa, Dr. Muhammad Lawan, godiya da sauran 'yan majalisunsa. Muna roƙon Allah duk aikin da muke yi, Allah ya sa mu yi tarayya da mu da su da kuma shi malam gaba ɗayan mu. A ƙarshe ina mai roƙon 'yan uwa cewa lokacin da malam yake zaune a cikin garin Gombe, ni sunana Alhaji Rabi'u Haruna Hisba kawai, amma ba kwamandan Hisba nake ba. Kwamandan Hisba shine Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, don in yana gurin babu wani kwamanda gurin, insha Allah ta'ala. Saboda haka muna roƙon 'yan uwa su ci gaba da ba shugabanci haɗin kai, a ci gaba da biyayya yadda irin tsare-tsaren da ake ɗora ku a kai, ku yi biyayya a kansa. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, ya sa an yi albarka a cikin wannan tafiya da muke yi. Malam, muna ƙara jinjina, ƙara godiya, muna ƙara maka addu'a, Allah Ubangiji ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Muna ƙara godiya da irin ɗora mu da aka yi tsawon shekaru a kan turba, kuma kullum za a gaya mana abin da ya kamata mu yi kafin shekara ta zagayo. Kuma da izinin Allah cikin abin da za a gaya mana za mu yi abubuwa kaso mafi yawa daga cikin za mu ci nasara wajen ainihin cewa mun tabbata abin da aka ba shawara. Malam, muna godiya, Allah ya saka wa, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah Ubangiji ya kare maka jagoranci, ya kare maka mutuncinka, ya kare maka zuriyarka, sanya albarka a cikin rayuwarka. Zan saka ga nan saboda kamar da faɗa ba lokaci ga rasu na gabatar. Zan ba da zan gaishe shi malam zan yi zai gabatar da jawabinsa insha Allah ta'ala. Kana maka Allah, fadal ma'qulan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna yammaci ne na Laraba, wanda ya zo 24 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 3 ga watan 4, 2024. Wannan rana ta Hisba Day mun keɓance ta a wannan wato wata na Ramadana duk shekara domin zaburar da 'yan Hisba da kuma ƙara ƙarfin gwiwa ga 'yan Hisba da kuma ƙara jajirtantar da 'yan Hisba akan wannan aiki mai mahimmanci na Hisba. Hisba, kamar yadda kuka ji, ita ce mafi tsawon sunan da aka sani a tarihi na masu yi wa addinin Musulunci hidima. Hisba a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi 23 da suka tabbatar da wannan aiki na Hisba. Sannan kuma daga ciki akwai manyan a wasu ayoyi guda shida da su muka fi saurin kafa hujja da su akan aikin Hisba. Na ɗaya, ayar da ke cikin Suratul Nahl, inda Allah ta'ala ya ce: "Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zul qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun." A cikin wannan aya Allah ya umarni a yi abu uku, kun ga umarni da kyakkyawa kenan. Ya yi hani da abu uku, kun ga hani da mummuna kenan. Ya amuru bil adli, Allah ya ce a yi adalci, wal ihsan, a kyautata, wa ita'i zul qurba, duk makusanci a bashi haƙƙinsa, wa yanha anil fahsha'i, Allah ya hana alfasha, wal munkari, ya hana mummunan abu, wal baghi, ya hana zalunci. Ya idhukum, Allah yana muku wa'azi, La'allakum tadhakkarun, dan ku tintintini. Sannan a cikin suratul Tauba, Allah ta'ala ya jingina aikin Hisba ga dukkan muminai maza da mata. Yace wal mu'minuna wal mu'minatu. Kun ga a nan yan Hisba mata suka shigo. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Ulaika sayarhamuhumullah. Muminai maza da mata shashin su masoya ga shashi ne. Ba'dhum awliya ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsaye da sallah, suna ba da zakka, suna da'a ga Allah da manzansa. Waɗannan Allah zai ji kansu. A cikin suratu Ali Imran nan ma akwai aya biyu da take fitowa a cikin aikin Hizba. Wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihuna. Lalle wata al'umma ta kasance a cikin ku suna kira zuwa ga alkhairi. Wato aikin Hizba shine yad'una ila alkhairi. Khair kalma ce mai faɗi, duk wani abu mai kyau da ake son jama'a su yana cikin yad'una ila alkhairi. Duk wani abu da ake ganin amfaninsa ko a duniya ko a lahira yana cikin yad'una ila alkhairi. Wa ya'muruna bil ma'ruf. Ma'ruf ya haɗa duk wani abin da shari'a take so a yi, tun daga tauhidi da ibada da mu'amala da akhlaq. Munkar ya hana duk wani abu da shari'a ta hana, tun daga shirkoki da bid'o'i da mugayen laifuffuka da cin zali da shiga haƙƙin mutane a dukiyarsu ko a mutuncinsu ko a rayukansu. Sannan Allah ta'ala ya ba al'umman Annabi alaihi salatu wasalam da wannan duka yake cewa kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billahi. Kun kasance mafi daraja, mafi alherin al'ummatai da aka fidda ku dan mutane, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hani da mummuna, kuma kuna imani da Allah. Walau amana ahlul kitabi lakana khairan lahum. Da su ma mazuwa littafi za su yi imani, da ya zame musu alheri. Sannan hadisi, mukan karanta hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ke nuna mahimmancin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Ya kasa aikin Hizba zuwa kashi uku. Akwai Hizba mai lasin wanda gwamnati ta bata dama ta kauda abu da hannu. Akwai malamai masu wa'azi akan mumbari da ranar Juma'a da wallafa littattafai da shirya hudubobi da wa'azi a gidajen rediyo domin a yi mai kyau a bari. Sannan akwai kuma sauran jama'a masu nuna kyama da tir da in ana laifi ba sa so, ba sa jin daɗi, kuma sukan yi rahoto domin a ɗauki mataki a kai. Hizba, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Dan haka ne aikin Hizba ya zamo wato al'amr bil ma'ruf idza zahara tarkuhu, wan nahyu anil munkar idza zahara fi'luhu, wal islah bainan nas. Aikin Hizba shine umarni da kyakkyawan aikin da ya bayyana ba a yi, da hani da mummunan aikin da ya bayyana ana yi, da kuma gyara tsakanin jama'a, da kyautata gyara tsakanin jama'a. Da haka kenan aikin Hizba guda huɗu ne. Na ɗaya, al'amr bil ma'ruf idza zahara tarkuhu. Na biyu, wan nahyi anil munkar idza zahara fi'luhu. Sannan na uku, al islah bainan nas, sulhu da gyatta tsakanin jama'a, da sasanta tsakanin jama'a, da kawo maslaha tsakanin jama'a. Shi yasa ofishinmu kullun cike yake da masu neman maslaha, kullun cike yake da masu neman agaji, sannan kuma da agaji, al-is'afatul awwaliya, first aid. Cikin aikin Hizba akwai ba da taimakon gaggawa inda aka samu gobara ko aka samu hatsari. Ɗan Hizba an masa training, duk inda ake neman taimako ya kai taimakon gaggawa. Wannan su ne manyan ayyukan Hizba guda huɗu. To jama'a saboda sun yarda da Hizba, sun gamsu da Hizba, ba ma iya waɗannan ayyukan ba, ko mutum tashi ya bai ci komai ba, sai zo ofishin Hizba ya ce ban fa karya ba. Wani idan ma ana bin sa kuɗin haya bai kasa biya, sai zo ofishin Hizba ya ce wallahi na kasa biyan kuɗin haya. Wanda aka rubuta masa magani bai samu damar biya ba, sai zo ofishin Hizba ya ce wallahi magani bai samu dama ba na magani. To wannan yasa Hizba ta zama amintacciyar jama'ar musulmi. Mun kafa wannan Hizba a jihar Gombe yau kusan shekara 20 kenan da uku, ko ma mu ce da huɗu, domin 2000 Aka ƙaddamar da Hisba, wato kwamitin yaƙin neman kafa shari'a, aka kuma kafa Hisba, yau shekara ta 24 a jihar Gombe. Kuma kamar yadda kwamanda na Malam Rabi'u yake gaya mana cewa yanzu haka waɗanda suke a cikin fayil ana da mutum 4,273 maza, 2,211 mata a jihar Gombe, wanda shi ya ba da total 6,484, wanda mu a Kano muna da 15,000 masu uniform, kuma wanda gwamnati take bawa albashi mutum 10,000. Ragowan kuma duk na sa kai ne. Muna da Hisba Marshal. Mutum yana sha'awar aikin Hisba amma ba a sa shi a rijista ba, sai ya zo ya shiga Hisba Marshal. To da in Hisba Marshal wajen 5,000, da in Hisba kuma na official yan Hisba 10,000, shi ya bamu yan Hisba 15,000 a jihar Kano. Yanzu abin da muke yunkuri mu kafa wa Hisba abubuwa ne guda huɗu. Abu na farko shine Hisba Training School. Hisba Training School makaranta ce da za ta dinga koyar da aikin Hisba ta ɓangaren abin da ya shafi physical training da kuma actual training. Za a samu ƙwaƙwalenmu a saita su, tunaninmu a saita shi, sannan kuma gangar jikinmu shi ma a saita shi, ruhinmu shi ma a saita shi, yadda za mu ci gaba da yi wa addinin Musulunci hidima har ƙarshen rayuwarmu. Matanmu da suke aikin Hizba sun ga yadda ake cika musu gida da masu neman sulhu, su suke gyaran aure, su suke tarbiyya, su suke nuna mata abin da ya kamata su yi da ƙananan yara don zuwa wajen makaranta da ilimi da koyon sana'a. Da haka wannan Hizba, idan an gama tsarin wannan makaranta, mun naɗa wasu manyan professors a manyan jami'o'i da su fitar mana da curriculum da manhaja na koyar da aikin Hizba a matakin diploma, yanzu a matakin farko, wanda za a dinga ɗaukan wata 6 ana yi. Daga nan za mu fitar da NCE, har fannin digiri ma za a fitar. Kuma an tashi wannan tsari, za a zo a aiwatar da shi a Gombe da dukkan jihohin nan 12 da suke aiwatar da Hisba a jihar a Najeriya. Sannan ɓangare na biyu shine za a samar da guri domin koyar da zamantakewa ta aure, wato marriage council. Wannan ɓangare Hisba tana ba da gudunmawa sosai wajen gyaran aure, ko mun yadda cewa gyaran aure da gyaran tarbiyya ta zamantakewa aure wani fanni ne mai mahimmanci da ke gyara abu daga tushe kafin abu ya lalace. Sannan na uku, muna yunkurin samar da rehabilitation center ƙarƙashin hukumar Hisba. Rehabilitation center, yaran da Allah ya jarabta da shaye-shaye ko ya jarabce su da kangarewa, ya zama muna karɓar su, muna sa su a makaranta, muna wato gyara musu ɗabi'a, muna gyara musu tarbiyya, muna ba su certificate, mu sallame su. Wannan ita ma wata hanya ce da Hisba za ta samu kuɗin shiga, kuma za ta taimaka al'umma wajen tarbiyyar jama'a da sauransu. Sannan ɓangare da huɗu shine samar da asusu wanda za mu dinga tara kuɗi, wanda muka kira shi Hisba Family. Shi Hisba Family, a cikinmu wani zai rasu, a cikinmu wani za a yi masa haihuwa, a cikinmu wani aurensa zai taso, a cikinmu wani zai samu larura ko jinya, a cikinmu wani zai samu kaza. To wannan Hisba Family account, mu 'yan Hisba mun zama family gaba ɗayan mu, za mu dinga tara kuɗi. Yanzu a ce wannan mutum 6,100 da kowa duk wata zai ba da 1,000, kun ga muna da miliyan 6 kenan da 400,000 da 84,000 a wata. In kowane ɗan Hisba zai ba da 1,000 a wata, ko kuma a ce duk wata 3 kowa zai ba da wannan kuɗin, aƙalla a shekara za mu dinga tara miliyan kusan 30. A miliyan 30 za mu iya yin budget, mun ware kaza don yin clinic. Wata ran za a samu Hisba clinic, har kai ga Hisba hospital, Hisba mall, Hisba mall da sauran gurare da za a ce Hisba ta samu hanyoyin shigar da kuɗi da kuma hanyoyin taimakawa jama'a. Wannan duk yana cikin burukanmu da muka sa a gaba. Akwai ICT department, wanda ya kamata a ce akwai ICT department a hukumar Hisba, domin gaskiya abubuwan da ake a Gombe ba a digitalizing ɗinsu ba. Ya kamata a ce wannan abin da ake yi yana da, wato yana in record, kuma sannan duk 'yan Hisba nan gabaki ɗaya kowa ana da data abin nan ɗinsa, a abin nan ɗinsa, biodata ɗinsa ana da shi digitally kuma a cikin kwamfuta. Yanzu da na ce "Kwamanda, buɗo min", ko kuma kawai yana bani password, ina buɗewa zan ga duk adadin 'yan Hisban Gombe kamar yadda muke da shi a Kano. Wannan an ba kowa form ya an shigar a cikin kwamfuta. Don haka da an nemi bayani akan Hisba, ko an ce ɗan Hisba a jiha kaza ko a yanke kaza, ana faɗa daga wayarsa kwamanda zai gane wa ake nufi.
Ko an ce ɗan Hizba mai suna kaza, ana gano sunan, mu za mu gane inda yake da inda yake zaune da sauransu. Wannan saboda kada wani ya mana shiga burtu ya sa uniform ɗinmu ko ya shiga mu da mun zo za mu ce duba nan, kaga wannan shine biodata na 'yan Hizba, wannan baya ciki. Saboda haka wannan zai taimaka mana, wani ba zai shiga burtu da uniform ɗinmu ya je wani abu ba daidai ba kuma a jangana wa Hizba. Kuma za mu san adadin 'yan Hizban mu, ƙaruwa suke ko raguwa suke, yawan su da matsayin ilimin su ma duk muna da shi a rubuce, kuma muna na cikin kwamfuta, muna da shi online. Wannan shine mahimmancin wannan. Sannan samar da lauya na Hizba, saboda wasu abubuwa suna tayawa na legal, waɗanda wannan suna da mahimmanci. Sannan samar da PRO wanda yake da ilimin addinin Musulunci da ilimin zamani, mai magana da yawun Hizba. Ba kowa ne zai magana da yawun Hizba ba, sai wanda ya iya magana, sai wanda ya san doka. In ba ka wani sai je jefa mu a rami, ya faɗi wata magana da shi a gurinsa ya ban mu yayi, amma kuma kayar da mu yayi. So da aka samar da PRO da ICT department, legal department, ICT department, media, waɗanda yana cikin aikin Hizba, musamman yanzu a duniya. Idan baka fito ka gaya wa duniya kai waye ba, wani ya gaya wa duniya kai waye ta hanyar da yake so. Idan ba mu gaya duniya mu 'yan Hizba ga aikinmu ba, wani zai je ƙirƙiri wani aikin da ba namu ba ya jingina mana ya ce mu muke yi, kuma da haka duniya za ta kalle mu. Saboda haka yanzu ɓata suna da canza tunanin mutane a midiya ake yi. Saboda haka dole Hizba ta ƙarfafa aikin midiya, ya zama yadda muke so a fahimce mu haka jama'a suka fahimce mu, yadda muka ɗauki kanmu haka jama'a suka ɗauke mu. Kan mu bari wani ya dinga ba da rahoto a kanmu, ko yana ba da labari a kanmu, ko kuma yana bayanin ga yadda muke. Wataƙila ya je ya canza mana aiki, ya canza mana mu muna nan muna ta alheri, wani ya je kuma ya bayyana mu a matsayin sharri. Saboda haka wannan Hizba muna godiya. Hizba Gombe tana cikin Hizba da nake sara mata, saboda duk wanda ka gani da uniform a Gombe shi ya ɗinka wa kansa. Babu ɗan Hizban da ake bashi albashi, babu wanda ake ba allowance. Mu Kano ana ba da allowance, ana ba da albashi, ana ba da motocin gwamnati, ana ba da abin kuɗin mai, ana ba da working fund, ana ba da overhead cost. Saboda haka akwai ayyuka gwamnati ce take yi official. Amma duk da gani a Hizba a Gombe, da matan da mazan da yaran, kowa shi yasa kansa. Saboda haka shi yasa a nan an fi samun ikhlasi, abin da kake yi dan kanka, kai ka sa kanka, kai kake sha'awa, to an fi samun ikhlasi a zuciya fiye da wanda sa ka aka yi, wani abun ake baka, watakila in an daina baka wannan abun ma fita za ka yi. Kuma yanzu dole gani a Hizba shi ka kansa. Muku Hizba za a iya danno maka wani ma ba shi kake so ba, kuma dole ka yi aiki tare da shi. Amma dole ka gani a nan shi ya kawo kansa, shi yake sha'awa, shi ya nuna ƙaunarsa. Saboda haka muna jinjina muku ɓangaren Hizba mata, muna jinjina ku ɓangaren maza, muna jinjina ɓangaren yara da suke sha'awar aikin Hizba. Waɗannan yara da kuke gani 'yan Hizba za su tashi da aƙidan ne. Wani cikinsu zai zama shugaba, watakila gwamnan Gombe na can shekaru mai zuwa yana cikin wannan taron. Lokacin da muka samu ɗan Hizba ne gwamna, ɗan Hizba ne commissioner of police, ɗan Hizba ne director SS, ɗan Hizba ne shugaban ƙasa, ɗan Hizba ne abin His Excellency, ɗan Hizba ne, wato ministoci akwai 'yan Hizba a cikinsu, 'yan majalisar tarayya, sanatoci, kansiloli, ciyamomi, manyan 'yan kasuwa akwai 'yan Hizba a ciki, jami'an tsaro akwai 'yan Hizba da yawa da sun zama sojoji, wasu sun shiga civil defense, wasu sun shiga soja, wasu duk suna nan barjak a cikin jami'an tsaro, kuma suna da uniform ɗin Hizba aka san su tun asali kafin su shiga wannan ɓangaren. Kun ga wannan ya nuna mana kuma zaka ga duk inda ɗan Hizba yake zaka ga bambancin sa da sauran mutane, saboda wannan tarbiyya da ya samu ta addinin Musulunci ta masa tasiri. Saboda haka muna jinjina muku, muna muku addu'a, Allah ya kare Hizba, Allah ya ɗaukaka Hizba, Allah ya martaba Hizba, Allah ya tsare Hizba daga ciki da waje, Allah ya yi Hizba albarka, Allah ya ƙarfafa aikin Hizba, Allah ya kare Hizba daga dukkan abubuwa munana. Sannan ko muna shirye-shirye domin zuwa jihar Yobe nan gaba idan gwamnati ta sanar lokacin da za a ƙaddamar da dakarun Hizba na jihar Yobe, za mu je insha Allahu a yi wannan taro tare da mu. Muna kuma jinjina, muna ƙara jinjina ga gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin Mai Mala Buni, wacce ta kai majalisa aka kafa Hizba tun daga matakin wato jiha zuwa matakin zone zuwa matakin local government, kuma suka ƙaddamar da har zauren sulhu, wanda shi zauren sulhun nan yana taka rawa wajen taimakawa 'yan sanda da taimakawa civil defense da taimakawa SS da taimakawa jami'an tsaro wajen rage matsaloli da rage kisa-kisan jama'a kafin su zama munana. A unguwanni ake kafa wato zauren sulhu, kuma yana taka rawa wajen rage matsaloli. Saboda haka 'yan Hizba, Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar da mu akan Hizba, ya ba mu ikhlasi, ya ba mu tabbatar da mu akan sunna, ya mana albarka, ya tsare mu, ya tsare wannan aiki, ya sa wannan aiki ya ɗore har jikokin jikokinmu su zo su gaji wannan Hizba.
Wanda ya ga Hizba, ya ga waɗancan 'yan shekara 10, shekara 5, ya san wannan Hizba ba tsayawa za ta yi ba, amma mun tafi ga waɗanda za su ci gaba da aikin can. Muna fata Allah ya ɗaukaka mu baki ɗaya, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saboda rana za mu taƙaita.
Za su koyi wasu su gurin Hizba. Za mu buƙaci chairman na da'awa ya yi jawabin godiya, sannan a rama kuma ya mana addu'a insha Allah ta'ala.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, wato wannan rana ta Hizba rana ce mai muhimmanci, rana ce mai tarihi. A kamar yadda malam duk bayanin da ya kamata malam ya yi ya gama, illa iyaka mu godiya musamman ma ga shi malam saboda wato sadaukar da kansa ya yi musamman a wannan jiha tamu. Mun san cewa malam shine babban kwamanda na Hizba na jihar Kano, amma ban yi zaton akwai wanda ya taɓa ganin sa da uniform ba. Amma sai dai gashi a Gombe, saboda karrama mu da yake da martaba mu yasa malam gashi nan yau ya saka wato uniform na Hizba. Mu ma har muka goyi bayan sa muka sa. To gaskiya muna jinjina wa malam, muna godiya, Allah ya sanya alkhairi. Kamar yadda malam ya bayani na batun asusu na taimakawa, yanzu akwai wannan bawan Allah a bara iya daga cikin masu ayyukanmu na wayar da sauransu, sai samu jarrabawa na ciwon laka ta baya, tsawon lokaci baya ko iya zama. To gashi da an zo da shi a wheelchair ya samu sauƙi. To ga irinsa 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 ana son addu'a Allah ya bashi lafiya, sannan kuma duk irin wannan abu idan ya faru za a samu taimako ma irin wannan. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya ma.
Dama shi ne a ɗan Hizba, kun ga abin da na gaya muku, Hizba Family Account, muhimmancinsa kamar da na gaya muku, ana tafiya wani zai rasu, ana tafiya wani zai ji rauni, ana tafiya wani zai samu larura. Irin wannan abin ba sai mun tsaya a ce duk yawan nan namu mutum 6,484 a ce muna neman taimako a wani guri ba. Kuma dama ai sharaɗin ɗaukan ɗan Hizba ma sai kana karatu kuma sai kana da sana'a. Ban san ko an karya wannan ƙa'idar ba. Yawwa, ba a ɗaukan ɗan Hizba sai yana da sana'a kuma sai yana karatu. Da haka wasu suna matakin secondary school, wasu suna matakin HND, wasu suna diploma, wasu suna NCE, wasu ma suna matakin digiri, wasu ma likitoci ne. Suna nan har sun gama likitocin, sun zama qualified likitoci kuma 'yan Hizba ne. Saboda haka muna ƙoƙarin a yi ƙoƙari daga wannan azumin a buɗe wannan asusun, a je Jaiz ko Taj Bank a buɗe Hizba Family Account, a kuma sanarwa kowane ɗan Hizba. Dama kowa ana da sunansa gaba ɗaya, ba ganin dama ba ne kawai yanke maka za a yi. Duk ɗan Hizba ana so kawai nan da wata ya saka 1,000. Kawai kowa ya saka 1,000, ba wai wanda ya ga a da 1,000 kawai, ai ba a yankewa, 1,000 kawai nan da wata ɗaya ka sai da zaka ka samu 1,000. Ai dama an ce kana sana'a ka ɗauke ka Hizba. In ba ka da 1,000 wani yaranta ma ka bashi a hankali. Ka gani? In kuma wanda duk ba shi da 1,000 a Hizba, in dai duk ba ku da 1,000, to duk wanda ya kasa 1,000 ya zo ni in ba shi 1,000. Ya saka. Duk wanda ya ce ba shi da 1,000 ɗan Hizba ne ba zai iya saka 1,000 a akawun ba, to ya zo ni in saka masa. Saboda in ka zo ka ce in baka da 1,000 sai na tambaya aka to kana ɗan Hizba baka da 1,000. Wa ya ɗinka maka uniform? Dama mun ce kana sana'a, ina sana'ar taka? Idan ka kawo sana'ar taka, to ni sai in ce to shikenan, yanzu wannan da sana'ar taka da kake yi, bari ranta maka 1,000 sai ka saka, in ya so a hankali sai ka dawo min da 1,000 ta. To saboda haka 'yan Hizba, a ɗan Hizba muna maka addu'a bisa wannan jarabawa da ya same sunansa Usman. Usman, muna maka addu'a. Usman Adamu, muna maka addu'a, Allah ya kawo maka saukin wannan jarabawa. Allah kuma ya sa ta zame maka fara, ta zama ɗaukaka ga darajarka, da kuma Allah ya kawo maka sauƙi. Kuma insha Allah za mu iya mu da 'yan Hizba ga an ci gaba da tallafa maka. Da sauran duk waɗanda suka samu larura, da waɗanda mazansu suka rasu, da wanda matansu suka rasu, da sauran waɗanda suke karatu da masu sana'o'i. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ramma sai ya yi mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم.
A ka bari sai mun fita waje. Sai sun fita sai a tara sai.
A waje.
Jera su za a waje ɗan ƙananan nan.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Eh.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Masu cikakken uniform.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا.